Jama'a da kansu sun faɗi wannan magana, ba ma shi da a'a, su da suka yi benefiting ko kuma suka yi amfani da abin suke faɗi da bakin su cewa lallai an samu gwamna mai adalci, mai tausayin jama'a, mai tausayin talakawa, yadda duk waɗannan abubuwan da ya yi ne akan talaka, domin ya sha faɗi cikin jawabin shi.
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
Ko yanzu.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Gwagware.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Sako na ɗanye ne ɗan Jibiya na.
Alhamdulillahi, kullum muna ma Allah subhanahu wa godiya da ya raye mu shi wannan lokaci, kuma muna ma Allah subhanahu wa godiya da ya ba mu shugaba wanda ke da zurfin tunani. Kullum ina faɗa, duk abin da za a yi a gwamnatance ko kuma kowane mai shugaba ke son mulkin shi ya kyau, to yi tsare-tsare. Kuma alhamdulillahi, wannan gwamnati ta Malam Umar Dikko Radda, ka hanyar shigo gwamnatin nan ya yi tsare-tsare, ya kalli jihar Katsina, ya kalli bukatun jihar Katsina, al'ummar jihar Katsina, ya kalli abubuwa duk da ya kamata a yi a ga cewa an kawo ci gaba a jihar Katsina ƙwarai da gaske, wanda sauran gwamnoni ko kuma shugabanni kusan in ce ba su yi ba kamar yadda shi ya yi, kuma ya zo tallata da tsarin da ya yi da zai tafiyar da harkar mulkin shi. To wannan kuma shi ne kyakkyawan shugabanci da zurfin tunani, wanda kuma shi zai sanya a san cewa ga abin da aka yi, ga abin da ba a yi ba. Alhamdulillahi, ya shigo mulki a lokacin ana cikin tsananin rashin tsaro, kuma ana cikin rashin tsaro ya kuma ci karo da tsadar abinci, wanda al'ummar jihar Katsina suna ta kuka akan waɗannan abubuwa. To kamar yadda faɗa baya cewa idan shugaba na da tsarin shi, kusan in ce abin da ke da mahimmanci shi zai mai da hankali a kan shi. Na farko da ya zo a wannan gwamnati ya ci karo da rashin tsaro, wanda bai yi komi ba a jihar nan, ba maganar hanya ko kwalbati ko wani abu da za a ce dai al'umma za a yi masu ko su ji daɗi, domin ko ya yi wannan abun a wannan lokacin, tsakanin da Allah jama'a ba za su kalli wannan abu ba. Amma ya ba tsaro mahimmanci ƙwarai da gaske, ya yi nazari, ya yi tunani, har ya ƙirƙiro da jami'an tsaro nashi na jihar kashi wanda ake ce Watch, ya rarraba su ƙananan da hukumomi guda takwas ko guda 11 a lokacin da abin ya tsawwala. Aka yi training ɗinsu, aka ba su makamai, aka yi wani abu da su a ga cewar dai an samu tsaro. Idan jama'a sun samu zaman lahiya, to kenan gwamnati za ta zama lahiya, kuma duk abin da za a yi na ci gaba za a same shi na ci gaba. Na a lokacin nan ko me kai a lokacin nan, idan ba tsaro ka ba da ba, wallahi babu za a taɓa ganin aikin ka ba, ba za a taɓa ganin ci gaban ka ba, ko jama'a ba za su taɓa jin daɗin shugabancin ka ba. Alhamdulillah, bana Allah yayi wannan abu, ya ɗauki yan Watch ɗin nan dubbanni aka rarraba su ƙananan hukumomin nan baki gurgudu, kuma aka zo aka yi samu nasara bisa ga wannan tsare-tsaren da sauransu, aka samu bakin gurgudu zaman lahiya. Jama'a waɗanda suka bar garuruwansu, waɗanda suka bar ƙauyukansu, suka koma ƙauyukansu suka zauna, aka ci gaba da harkoki, kuma jama'a suka ji daɗin wannan al'amari. Wannan ta kai gama ina iya cewar duk jihohin na guda 19 namu na arewa nake magana, babu jiha da ta yi wannan ƙirƙirƙirin ko kuma ta fito da wannan manuhohi irin na mai girma gwamna, wanda ma har jihohi kamar Zamfara, Sokoto, Kaduna da sauran jihohi da suke da wannan matsalolin na rashin tsaro suka zo suka kwaikwayi abin da gwamnan jihar Katsina yi domin a samu tsaro a jihohinsu. Kuma alhamdulillahi abin nan ya yi, ya ba da ma'ana ƙwarai da gaske, kuma an samu nasarori ƙwarai da gaske na maganar tsaro a jihar Katsina musamman. Ana cikin wannan kuma an rage saboda matsalolin rashin tsaro ya sa gaskiya jihar Katsina jiha ce ta noma, wadda mu ɗan nan kaɗai jihar Katsina muna iya jihohi da yawa a nan arewa. To amma sai rashin tsaron nan kuma sai abin ya ci karo da su ƙananan hukumar da suke da manyan manoman inda ake noman sosai, misali kamar Jibiya, Safana, Faskari, Kankara, Ɗandume, Sabuwa. In kai magana Ɗandume, Sabuwa, Faskari, Kankara, waɗannan ƙananan hukuma guda uku kansu in an basu, wallahi suna iya jihar Katsina. To amma an hana su noma. Sanadiyar wannan ya sanya aka samu ƙarancin abinci, kuma abinci ya zo ya yi tsada. Jama'a su kai ga level ɗin da a matsayin da da wuya ga mutum magidanci ya samu abin da zai ci gidan shi sau uku a rana. An shiga cikin wannan matsalin.
Shi ma wannan mai girma gwamna ya tsaya ya nazari, ya yi tunani, duk bai wani aiki ba, ba wani aikin da ya su irin waɗannan matsalolin ya fara tunkara, ya ga dai ce al'ummar shi, talakan shi yana cikin kwanciyar hankali na cewa kayan ma ya ce mashi wani aiki. Ya zo ya saye, ya zo aka fara raba shinkafa a zone abin nan na mazaɓu guda uku na jihar Katsina, shiyoyin zaɓe na jihar Katsina, Katsina da Funtuwa da Daura. Funtuwa a nan cikin garin Katsina an ba da buhun shinkafa 40,000 aka ba mutane, aka ba su, aka attachin wannan kuɗin buhun shinkafa mai cin kilomita kilo 50, aka ba su 4,000, aka ba su da naira dubu ɗari ɗari, a dubu goma goma su je su yi cehone. A nan aka yi shi a cikin stadium, aka raba ma al'umma. Bai tsaya nan ba, ya je shiya ta Funtuwa, shi ma nan aka ba mutum 1,900, aka tsuntsunto talakawa, mata, gajerun maza da sauransu, hakan aka raba musu da dubu goma goma. Muka je kuma Funtuwa a Daura zone, shi ma aka je aka raba waɗannan kayayyaki na shinkafa. Baya ga wannan, ana dab da kuma ana cikin wannan matsatsi na shinkafa, still ya zo ya kawo shinkafa mai cin kilomita 25, a kilogiram 25 biyar, ƙananan hukumi, kowace ƙaramar hukuma aka ba mutum dubu dubu, aka haɗa shi da naira 5,000. Tunanin shi a samu sauƙin abinci kuma jama'a samu abin da za su ci. Baya ga wannan, mai girma gwamna kuma ana cikin wannan ya sayo buhun shinkafa 78,000, wanda aka zo jama'a, kasan al'umma wani ke cewa idan ana ba da kaya kyauta za su yi kaza kaza kaza. Aka yi shawara, aka ce to nawa ake sai da buhun masara, dawa da gero? Aka nuna cewa naira 85,000, 84,000. Aka zo aka zauna aka ba da shawara, ya ce shi zai sai da ma al'umma talaka aka naira 20,000. Haka aka raba hatsin nan, kowace ƙaramin hukuma ta samu buhu 2,000, wasu 2,200, wasu 2,500. Aka raba, aka je aka saida ma talaka akan dawa da gero da masara akan naira 20,000 a kowane buhu. Wannan ya sauƙaƙa matsaloli da al'umma suka shiga na rashin abinci. Za ka ga cewar a lokacin da ake sai da dawa ko masara ko gero tiya ɗaya naira 2,200 ko 300,000, an zo ana sai shi naira 500. To kuma Allah ya taimaka, aka yi tsare-tsare, aka samu tsaro, aka rarraba mutane waɗannan hatsi don a sauƙa mutane halin da jama'a suka shiga na rashin abinci. Ba ga wannan kuma, ana dab da za a fara azumi aka yi waɗannan abubuwan, ana dab da kuma ana cikin azumi an gama, shi ya samu shinkafa kuma ya ƙara rarrabawa ga ƙananan hukumomi, yana cewa talaka ya je ya samu ya yi abincin sallah, ya ba da shinkafa, ya ba da 5,000. Abin jin daɗi da farin ciki, ita wani ma'aikata ta aikace-aikace musamman da ya raba wannan abinci kuma ya sanya mu mu je mu sa ido da mai ita wannan ma'aikata da zuwa na da ma'aikata ita kaɗai ce, na yi ƙoƙari muka ƙirƙiro da daraktoci ko coordinators a kowace ƙaramar hukuma ta ƙananan hukumi guda 34, wanda suke zuwa suna sa mana ido ga abin da ake yi, musamman na raba abincin nan. Kuma muka ɗauki hotuna da kuma duk abu jawaban da mutane suka yi ga abincin da suka ci. To wannan ya sa muka zo muka tattara, muka zo muka kama cewa lalle lalle ga abin da ya faru, ba labarin muka zauna muka yi ba. Ya ba mu dama muka zaga kanin hukumin nan da raba abincin nan da dafa abincin da aka ba mutane lokacin azumi da sauran duk abin da aka yi. To wallahi abin farin ciki ne a gare mu, muka zo muka bashi, kuma mu kanmu da muka yi aikin mun ji daɗi, kuma al'umma da muka ɗauko mishi abubuwan da suke faɗa bisa ga abin da ya yi, ya ji da kunnen shi ko kuma ya ji da bakin su, wannan ya haifar da ɗa mai ido ƙwarai da gaske, kuma an ji daɗi. Abin an yi shi ne a falan ɗaya kuma akan fefe aka baza shi, ba wai labari aka yi ba.
Ko yanzu.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Gwagware.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Kwarai da gaske, jama'a da kan sun haɗu wannan magana, ba ma shi da a'a, su da suka yi benefitin ko kuma suka yi amfani da abin suke haɗu da bakin su cewa lallai an samu gwamna mai adalci, mai tausayin jama'a, mai tausayin talakawa, yadda duk waɗannan abubuwan da ya yi ne akan talaka, domin ya sha faɗi cikin jawabin shi duk inda ya samu kanshi cewar ya yarda ya amince da cewa talaka ya aza shi kan wannan kujerai, kuma ya yarda ya iman cewa zai ma talaka aiki bakin gurgurdun abin da dai kamata a wannan shugabanci nashi, zai daɗa mu talaka, alhamdulillah.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Gwagware.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Sako na ɗanye
Wato a gaskiya fi billahi ne in an yi 23 ne zama na huɗu. Jin daɗin da ne kamar na farko na fara shinhiɗa da cewar ni dai ba na yi aikin gwamnati shekara 35, kuma na san tsare-tsare na shugabanci, kuma kamar na faɗa cewar baiwa a shekara shugabanci ba kai tsari bai za ka da harkar shugabancinka na taɓo ko ina sashe na mulki na wanda al'umma za su ji daɗi. Sai shi mai girma gwamnati da yau tsare-tsaren wanda muka san cewa ina muke, ina za mu je, kuma ya za a mu je wurin. To wannan abin wallahi shi ya ƙara min ƙarfin gwiwa da jin daɗi. Muna tahiya da shugabancinmu akan tsari, ba sai wani abu ya hango wani ya ce mana ga abin da za mu ba. Duk abin da ya kamata a daɗa ma al'ummar jihar Katsina talaka ya riga tsara shi. Jin daɗi na kenan. Kuma na biyu, cewar mu da ya sa mu taimaka mashi game tafiyar da arkin nan da sauransu haka nan, ya tsara mana da cewar mu riƙa rubutu daidai da abin da hankali zai yarda. Sai ya tabbatar da ka ba da ka ce za ka yi kaza, ka ba da breakdown, ka ce ga yadda za ka yi shi, kuma ga hanyoyin da za a tabbatar da cewa kai aikin nan. Kuma mu muna jin daɗin wannan abin da sauransu haka, domin da yawa yana sanin cewa me muke yi, ya muke yi, kuma ya aka yi aka achieve. Ya tsara abubuwa dai gaskiya tsakanin da Allah, duk wanda ke son ya yi aiki ƙarƙashin shugaba irin wannan dole zai ji daɗin wannan. Kuma duk abin da ka rubuta mashi in dai na ci gaban al'umma ne, musamman talaka, mutum zai baka dama amma ya tabbatar da cewa ka aikatar da abin nan kamar yadda ka tsara shi kuma kamar yadda ka aiwatar da shi.
Gwagware.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
A hakika Malam Dikko Umar radiyallahu ta'ala to shugaba ne jagora, kuma mutum ne mai tausayi da adalci, mutum ne mai jinƙin mutane, mutum ne mai shiga cikin lamuransu, mutum ne wanda yake gogaggen ɗan siyasa, kuma wanda ya fito da gidan sarauta ta da shi mataimakin shi acting gwamna, sai ya fito da gidajen sarauta, kuma mutane wanda suka sarauta. Don haka za ka ga su duk hidimar da za su na yin ta ne ta girma da mutuntaka da sauransu. Sai ka ɗauko cewa da ciyarwa da Allah ya yi ma Malam Dikko Umar Radda, domin Allah yana son ka kana shugaba sai haɗa ka da abokan aiki na gari. Sai Allah ya ciyar da shi kuma ya haɗa shi da cewa Ustaz Malam Jabir Tsauri, wanda shi ma kowa san jajirtaccen ɗan siyasa ne, mutum ne wanda akan gwamnati na iya da rayuwar shi ta ƙare. Sai ka zo wasu PPS, shi kan shi wanda kowa riga san cewa shahada un gwamna ne. So sai ka ɗauko cikin membobin mai executive council da sauran wanda aka ba mukami a other parastatals. So za ka gane cewa ana ɗora kowace ƙwarya ce a mazauninta, ba don wani abu ba, shine idan kai gini mai kyau, in kai foundation mai gini kyau, in zaka gini to insha Allah ana sa ran a ginin ka zai yi kyau. To shine yasa Malam Dikko Umar da al'ummar jihar Katsina suka yadda kuma suka aminta da salon shugabanci da jagoranci na shi, saboda mutum ne wanda ko da yaushe jira yake ji kukan sai ya share musu hawaye. Abun guda biyu ne wanda nake faɗa mutane cewa in dai akan Malam Dikko Umar da in dai akan al'umma ne, to baka yin shi ya ce su. Misali, ka ji Malam Dikko Umar da ya ce na gaji ko ba zan iya ba, in dai abu ya shahi al'umma, don Allah ya sa da shi ba za ka taɓa jin wannan kalma a gaban shi ba. Da haka kullum zaka ce idan yana magana da cewa ya sadaukar da ran shi ya da shi akan shi saboda al'umma ka tsana zauna lafiya. To kaga samun wannan shugaba irin wannan adali mai tausayin al'umma, mai iya ba da rashin domin al'ummar shi, ai kaga ba dabara bace, ba waye mu ba ne ba. Allah subhanahu wataala shine ya ciyar da mu, ya kaddar Malam Dikko Umar da ya zama gwamnan jihar Katsina, wanda zuwan shi nan yayi ayyukan da a jihar Katsina wata gwamnatin in ka ɗauka zaka ce ai shekara 4 ana yin shi, amma cikin shekara guda muka yi shi. Ba dan wani abu, shine gogaggen ɗan siyasa ne kuma gwani ne, masana aiki ne. Don haka muna roƙon al'ummar jihar Katsina su taya mu da addu'a da wannan gwamnati addu'a. Ubangiji Allah ka ƙara haɗa Malam Dikko Umar da abokan aiki na gari. Ubangiji Allah ka taimake shi, Allah kar ka bar shi da wayan shi da yawan shi da dabarar shi. Allah ka shiga cikin hulɗar shi, Allah ka shiga cikin lamarin shi, Allah ka taimake shi.
Kayi mun gani.
Malam